DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano. Duk da kasancewar rundunar 'yan sandan jihar Kano tana da wato gangami na rundunar waɗanda ake kira na kankace kwabo da kuma masu yaƙi da daba da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, sai ga shi an ga kun yi hole, aka ga kun kama 'yan daba ba su fi 200 da 'yan motsi ba. Shin rundunar 'yan sandan jihar Kano yanzu ba ta aiki ne sosai ko kuwa ya abin yake, duk da waɗancan yawan wato ɓangare na waɗanda suke da hurumi don kama waɗancan masu laifuka?
To alhamdulillahi, daga hole da muka yi ran 16 ga watan 1 2020 zuwa kuma hole da muka yi ran 11 ga watan 3 2020, za ka ga kimanin kwanaki 55 kenan mun kama 'yan daba guda 205. To idan ka raba 205 wa 55 za ka samu 3.7. A taƙaice dai kullum a jihar Kano kenan muna kama 'yan daba guda huɗu. To jihar Kano tana da ƙananan hukumomi guda 44. Kaga idan ka raba 44 gida huɗu zai baka 11 kenan. Abin da wannan abin yake nufi abu biyu ne. Yana nufin ko dai a kwana 11 a kowace ƙaramar hukuma ana kama ɗan daba ɗaya, ko kuma a'a, a ƙananan hukumomi guda 11 kullum ana kama ɗan daba ɗaya. Kaga cewa wannan yaƙi da muke yi da daba, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, kaga muna ci gaba kenan. Ya nuna cewa yaƙin yana yiwuwa kuma ana samun nasara a kai kenan.
To a yanayin rashin yawan mutanen da aka kama, wannan yana nuni da cewar mutane sun nutsu sun bar wannan ta'ammali kenan, ko kuma a kun cafke duk mutanen da suke wannan ɗabi'u na daba ko kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi?
To alhamdulillah, tun daga zuwan kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC, wanda al'ummar jihar Kano suka yi masa laƙabi da Kalamu Wahid, tuni ya zazzauna da shugabannin 'yan daba ɗin nan, wanda da kansu suka gaya masa za su je su ja hankali da kunnen magoya bayan su akan cewa su aje wannan abu na daba da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda wannan ya jawo mana nasarori da dama. Yanzu yawanci ba sa wannan aika-aika.